Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa habibina wa shafi'ina wa qurratu a'yunina Muhammadur Rasulillah sallallahu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadil fatihi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن كافة أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. وبعد, ya yan uwa, muna maku sallama irin ta addinin musulunci, muna maku kuma barka da kasancewa tare da mu a wannan gida mai tarin albarka, gidan Shehu Bango TV. Sannan kuma muna maku barka da wannan safiya mai albarka, safiyar Juma'a da muka wayi gari. A ibadun da za mu yi da waɗanda ma Allah ya sanya zukatanmu suna da gurin su yi, ba mu samu ikon yi ba gaba ɗaya, Allah shi karɓa mana, Allah shi biya mana buƙatunmu na alkhairi zahiri da baɗini. Duk falala da fifiko da ake samu a cikin ibada a wannan rana ta Juma'a mai albarka, to Allah ka sada mu da ita albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A kamar kullum dai ya 'yan uwa, kamar yadda aka sani, yau ma Allah mai kowa mai komai mai iko ya ba mu iko domin fitowa da wani muhimmin sirri na manyan 'yan kasuwa da ƙananan 'yan kasuwa da duk masu buƙatar tara jama'a dai gaba ɗaya bi iznillahi ta'ala. A kamar yadda aka sani, wannan sirri duk mai buƙatar tara jama'a to ba a hana shi ba ya aikata wannan sirri bi iznillahi, Allah zai biya buƙatar shi insha Allahu bi iznillahi ta'ala. A wanda wannan sirri sirri ne mujarrabi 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 mujarrabi, ba ɗaya ba ba biyu ba. A wanda an aikata shi bila adadin, mu kanmu ba za mu iya tabbatar da iya waɗanda muka yi ma wannan sirri suka ji daɗin shi ba. To ya 'yan uwa, saboda na nesa da na kusa da sauransu dai, waɗanda muna haɗuwa da waɗanda ba ma haɗuwa, muka ga ƙara a fito da wannan sirri domin kowa ya amfana. Wannan sirri ne na tara jama'a a masana'anta ko a kasuwa, wanda duk yake so jama'a su taru a wajen shi, to haƙiƙa ya yi wannan sirri ya gani bi iznillahi ta'ala zai sha mamaki, zai ga abin mamaki ƙwarai da gaske. A yanda ake aiki da wannan sirri ya 'yan uwa, za a rubuta shi kamar yadda aka gan shi haka a farar takarda, sai a samu farin zare kuma in an gama an naɗe sai a yi laya da shi. A idan ba a yi laya kafin a naɗe, ana so a samu ƙasar kasuwa a wacce take babba a zuba a ciki. Sannan kuma ana so a samu turare na miski ko turare dai mai ƙamshi, a wanda take turare ne na jalabi, ana iya sanyawa a cikin wannan takarda, sai a naɗe a yi laya. Sai a zo bakin masana'antar, sai a tona ƙasa, sai a binne wannan laya, ko kuma a samu wani ɓangare daban a ɓoye ta inda ba kowa ya san da ita ba. A idan an aikata haka, to bi iznillahi ta'ala insha Allahu za a tara jama'a masu alkhairi masu kuma tarin ɗimbin yawa. Sannan kuma ana rubuta wannan sirri kamar yadda aka gan shi haka, ana iya a yi lamination ɗin shi, a samu wani waje a cikin shago ko a wajen sana'a a ajiye shi.
Sannan kuma bugu da ƙari, wannan sirri, idan ana so kuɗin da ake kasuwa da su Allah ya ta yalwata su, kuma ya 'yan uwa ana iya haɗa layar kamar haka, sai a samu turare mai ƙamshi sai a sanya. So idan aka haɗa layar kamar haka sai a naɗe, sai a samu ainihin inda ake ajiyar kuɗi sai a jefa layar a ciki. To insha Allahu in dai wannan laya tana ta'ammuli da kuɗi, to bi'iznillahi kuɗi kam za su ci gaba da yawa, za su yi ta faɗaɗa bi'iznillahi ta'ala. Kamar yadda aka gani yadda ake rubutawa a tsakiyar hatimi, nan ne za a rubuta a rijalan wa nisa'an. Kamar yadda aka gan shi a rubuce haka, haka ake so a rubuta shi rijalan wa nisa'an. To idan aka aikata shi haka ya 'yan uwa, to bi'iznillahi ta'ala za a ga abin mamaki kuma za a kira mu a yi mana godiya bi'iznillahi. Kamar yadda aka sani mun gaya muku wannan sirri mujarrabi ne, mujarrabi an jarraba ba ɗaya ba, ba biyu ba. Sannan kuma muna muku bangajiya da kuma albishir da manya-manyan asraru da za mu ci gaba da fitowa da su daga nan zuwa sati na biyu kafin mu shiga sirrin li'ilafi, wanda in muka shiga sirrin li'ilafi aƙalla muna iya a bidiyo guda 55 akan sirrin li'ilafi. To amma saboda ƙarancin gajiyawa, in an yi wannan za a ɗan rinƙa surkawa da wannan. A kasance tare da mu a wannan gida mai tarin albarka. Sannan kuma muna dai ƙara ba da uzuri akan waɗanda ba su shirya ba akan aiki, to ba sai sun yi ma malam magana ba. In ka san ka shirya ne za ku yi magana da malam. Saboda yanayin ayyuka da suke yawa, ana tsayawa ana ɗan tsaida aiki kuma sai an gama sai mutum ya ce sai wani lokaci. Daga nan muke maku bankwana, sai Ubangiji Allah ya sake haɗa mu a wannan gida mai tarin albarka. A buƙatunmu na zahiri da na baɗini Allah shi biya mana. Waɗanda muke ma addu'o'i da waɗanda muke ma ayyuka, Allah ka san su, ka san buƙatunsu na alkhairi, Allah ka biya musu. Masu tallafa mana da masu dafa mana da masu yi mana hidima akan koda da tsinke ne, Ubangiji Allah ka kalli hasken zuciyar Annabi, Allah ka biya musu buƙatunsu na alkhairi. Da mu da su gaba ɗaya Allah ka yi mana sakayya ta alkhairi. Allah ka biya ma kowa buƙatunsu na alkhairi. Daga nan muke ban kwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masha Allahu la quwwata.